Hangen Dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar ADC ta ce duk da ficewar wasu jagororinta, hakan ba zai sare mata gwiwa ba wajen cimma buƙatar ta a kakar zaɓen 2027. A yayin da gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya rantsar da Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakinsa, wasu jagororin jam'iyyar APC sun yi ɓatan dabo a yayin wancan taro. Har yanzu tana ƙasa tana dabo kan batun jiran tsammani ko ma dai tabbatar da wasu 'yan takarar jam'iyyar APC. Ko da dai ahalin Kano ta Arewa na cewa so kam ruwa ta sha a batun takarar sanatan yankin.
Yau makiya, yaya za ku da ikon Allah? Yau makiya Sanata Barau Maliya, ku canja shiri.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan da wasu jagororin jam'iyyar ADC suka dangwarar da shahadarta tare da tsinduma jam'iyyar NDC, wasu mabiya ke ci gaba da yin biyayya wajen ƙara ficewa daga waccar jam'iyya. Batun dai ya ɗauki hankali tare da girgiza shugabannin jam'iyyar ta ADC, musamman da aka jiyo jam'iyyar na cewa babu daɗi a rashin waɗancan manyan jagorori guda biyu. Cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi, ya fitar, ya ce hakan bai yi musu daɗi ba, amma dai ba zai karya musu gwiwa ba wajen cimma manufofin suwa kakar zaɓen 2027. Bolaji Abdullahi ya ce dama ba tun yau ba waɗancan jagorori suka shirya fita daga jam'iyyar dogaro da wasu raunanan hujjoji, ciki kuwa har da samun tikitin takara ba tare da wata wahala ba. A cewar sa, dukkanin rigingimun da ke tsakar gidan jam'iyyar ta ADC na dab da warwarewa, kuma an fara ganin nasara daga hukuncin kotun koli da aka yi a makon jiya. Ko da dai ita ma kanta jam'iyyar NDC ana ganin tana da nata rikicin, musamman da shugaban jam'iyyar na Kano, Honorable Hussaini Isa Mai Riga, ke cewa ba za su zuba idanu a yi musu fafa lolo ko ma dai hayaƙi fidda na kogo a tsakar gidan jam'iyyar ba. Wannan dai wata sabuwar dambarwa ce da ita ma matuƙar ba a yi taka tsantsan ba, to fa tana iya danganawa har gaban kotu. Ko da dai duk da waccan dambarwa, tuni jam'iyyar ke ci gaba da samun farin jini, wanda ko a wannan rana sai da 'yan majalisar wakilai 17 suka sauya sheka daga ADC zuwa tsakar gidan jam'iyyar NDC, wanda hakan ta sanya Kwankwasawa irin su Ibrahim Amos Flyover ke zuwa da kalaman godiya.
Irin tururuwa da suke na wannan sabuwar jam'iyya alkhairi a ƙasa da wannan kuma na ji wani wai saboda baƙin ciki da munafurcin siyasa da ba bai san kansa ba, wai zai kai ƙara wannan jam'iyya NDC Amana, zai kai ƙara kotu, ya je shi ba a yi mai rijista ba. To rijista da ba ma ba laifin jam'iyyar mu ce, ba wannan tsakanin ka da INEC ba, kai ma mukiyin arewa ne kake nema ka kakaran tsaye. To amma na gode wa Allah, shure-shure ba zai hana mutuwa ba, saboda wannan jam'iyya mai albarka NDC Amana, wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muke mai fatan alkhairi tare da Peter Obi, sannan da masu son ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa. Wannan duk wani shure-shure da wani munafurcin siyasa da wani waye, domin wannan jirgi na Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso tunin mun dane, saboda da yawa wasu mata windo za su zo, wasu malaji za su riƙe domin ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa. Sannan jinjina kotun koli domin zirga-zirga da samun son ci gaban wannan sabuwar jam'iyya. Sannan jinjina ayin Jafar Fage, Allah ya saka miki da alkhairi. Sannan jinjina ƙofar mata Tijjani Gandu, a yi mana sabon baiti na sabuwar tafiya fil, domin me shi ba Madugu ba zai yi sototo ba, wai ya tsaya sai an kai mu ƙasa, ba zai yiwu ba. Yayin da ya gada munamuna ko munafurcin siyasa, a shirye yake ya kwashe mu ya kai mu inda za a yi mana adalci, domin abin da sama ga makalkale mai gidansa ya quality, to shine magajin Malam Aminu Kano.
To amma Ibrahim Amas Flyover na ficewa ne sai ga takwaransa, wato sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation, Ibrahim Global Gwammaja, na zuwa da wani fashin bakin siyasa a jihar Kano.
Siyasa ta yanka wani madugu a jihar Kano kazar wahala, kuma tilas ya fige ta a lokacin da jagorori masu ilimi da hangen nesa irin su mai girma Sardaunan Kano da mutanensu suka jingine buƙatar ƙashin kansu suka dawo gidansu na jam'iyyar APC saboda buƙatar jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Alhaji, a daidai wannan lokaci shi kuma wani madugu ya ɗaure kaya ya kama hanyar daji, wai yana neman lamba 1 ko lamba 2. Alhaji, lamba 1 da lamba 2 ai suna cikin bila a Abuja, kai kuma ka kama hanyar Bayelsa, ta ina za ku haɗu? Babu. Alhaji, buƙata ta rufe wani madugu ido, ya rungumo mana Peter Obi wai saboda a bashi lamba 2. Alhaji, kafi kowa sanin irin cin zarafin da Hausa Fulani suka fuskanta a jihar Anambra a lokacin mulkin Peter Obi, kuma har ya zuwa yau ɗin nan Peter Obi bai taba cewa yayi kuskure ba, ballantana ma ya nuna yayi nadama. Saboda haka haɗakar ka da Peter Obi buƙatar ka ce kawai, ba wai buƙatar Arewa ba. Mai girma gwamna Abba, ina taya ka murna da yanzu da gwamnatin Kano ake ta wannan jallaku jallan. Alhaji, da girman ka ka koma siyasar na jajje ni gidan goro, a yi nan a yi nan. Do Allah oga, a tsaya waje ɗaya kawai. A ƙarshe, mai girma gwamna, ƙungiyar mu ta APC Research and Documentation muna ba da shawara, idan ana so mu cinye zaɓe a jam'iyyar mu ta APC a kujerar shugaban ƙasa da gwamna da sauran kujerun mu baki ɗaya a jihar Kano a ruwan sanyi ba tare da an kai ruwa rana ba, to a ɗauko takarar sanatan Kano ta tsakiya a bawa mai girma Sardaunan Kano, saboda shi ne yake da structure ta portfolio local government a gidan shi.
Da yake Bahaushe na cewa daidan wani wai aka ce karkataccen wani, domin kuwa Ibrahim Global Gwammaja na furta hakan ne gabar da su kuwa ahalin jam'iyyar NDC irin su Abubakar Waradu Sheka ke wani hange a ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu.
Mutanen Gaya, Ajingi, Albasu, abin da muke suke buƙata a dawo musu da Gali Fanda, a tsaye da shi takara domin su yanke masa hukunci irin na siyasa. Ranar hisabin siyasa, Honorable Shamsu Ubala Gaya zai tumutumu da Gali Fanda. Gali Fanda ba abin da kake, Shamsu Diop ya shirya, ya fika mu'amala, ya fika taimakon al'umma. Hatta yanzu a karamar hukumar Gaya, kai da kake da mulki ba za ka iya abin da Shamsu Ubala Gaya yake ba. Gaya, Ajingi, Albasu magana ake ta Honorable Shamsu Ubala Gaya. Gali Fanda ba za ka ci zaɓe ba. To harkar nan fa duk Ali ya ga Ali ce. Kai za ka goya Bola Tinubu ko Bola Tinubu zai goya ka? Ba za ku ci zaɓe ba. APC an fita da ku, an fita jam'iyyar ku. Muna so mu ga mutanen mu na NDC za mu ci zaɓe, kar kowa ya tsorata ku. Ana kotu, babu wata magana kotu. Da yardar Allah shi kansa gogon nasu sai ya faɗi zaɓe, za su haɗu gwamna, 'yan majalisar jiha da na tarayya. An kori jam'iyyar APC. Ku fito mu canza APC, mu ture NDC. Muna so mu gode wa Allah, mu gode mai kana Taroni yadda yake mutunta mai gidanmu Honorable Shamsu Balaga da ta injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Comrade Aminu Abdulsalam Gwazo da mai girma sanata Kabiru Ibrahim Ga. Muna so mu gode wa Allah, mu gode wa Aminu Abdullahi Warkai yadda yake tiritiri da matasa a karamar hukumar Gwale, kuma da yardar Allah Warkar za a tsayar. Bawan Allah na Aminu Warkar fa na sha gaya muku, ko musabaka aka je sai ya kare mutuncin Gwale.
Ba wai iya Abubakar Waradu Sheka ba, hatta a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ma dai an jiyo jagoran matasan jam'iyyar NDC a gidan Honorable mai POS, wato Honorable Awwal Kabiru Umar, na wasu jawaban ƙarfafa gwiwa da kuma jaddada mubaya ga tsarin Kwankwasiya.
Dawakin Kudu da Warawa, Dawakin Kudu da Warawa, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Najeriya, Najeriya, Kano fa. Duk inda za ka kai mu jagora, jami ka kai mu. Mu shi ne Kwankwason mu, shi ne shugaban ƙasarmu, shi ne gwamnan mu, shi ne ɗan majalisar mu. Kai mu shi ne ubanmu a siyasance. Saboda haka muna yi wa mai girma jagora abinda muke buƙata ko kuma muka gina a kan shi ne ba za mu taɓa ja da baya ba har sai matashi ya zama shi ne jagoran ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Ba za mu ƙara zaɓen mai shekaru wanda tunani suke masa yawa ba. Saboda haka matashi sai matasa, matasa sai matasa.
Honorable Awwal Kabiru Umar kenan daga NDC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A dai wannan yanki har ila yau, dan gwagwarmaya Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu na cewa Babu wanda ya dace ya samu tikitin takara a ƙaramar hukumar Kumbotso face Honorable Abba Auwal Sarari a tsarin Kwankwasiya.
Abban matasa, Abba Auwal Sarari, jikan Alhaji Mai Biskit. Mai girma jagora Alhaji Mai Biskit ɗin nan, ka san tsatsansa, ka san asalinsa, ka san tushensa, ka san irin gudunmuwar da ya bayar a jihar Kano, musamman manya-manyan malamanmu da waliyanmu da bayan Allah wanda ya bada gudunmuwa 100% suka tsaya yi wa Kano addu'a. Wannan Kano ta iyan take cikin hayyacinta kuma take kiran kanta a Kano har yanzu, ko take amsa sunanta a Kano. Mai girma jagora, abban matasa, ina so in ba da labarin sa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Ku sani wannan dan naku, duk dan da ya kwana ya tashi a ƙaramar hukumar Kumbotso ko a arewacin Najeriya, ba ma jihar Kano ba, in dai ka taɓa yin yan power, wannan bawan Allah Honorable Abba Awwal Sayar, abban matasa, jikan Mai Biskit, shi ne ya ɗauki ɗawainiya ya bankara da iliminsa da basirarsa da gogewarsa. 'Yan kudu sun yi iyayen da za su fi mu zuba yaransu domin su mori wannan harkar ta yan power, amma da Allah ya kaddara yana gurin, yace kai ba ku isa ba. Ya tashi ya yi yare, ya buɗe ido. Bawan Allah nan shi ya kawo ya riƙe yan power a Najeriya, har sai da 'yan arewacin Najeriya suka gane cewar yan power nan alkhairi ne. In banda Allah ya kaddara akwai ɗanmu kuma jikan Mai Biskin, mai girma jagora, lalle lalle wannan bawan Allah ƙaramar hukumar Kumbotso jira suke ya samu tikitin takara, a bashi takara, mai girma jagora, domin 'yan yankinsa ya ba su gudunmawa, su sun san gudunmawar da ya ba su. Akwai abubuwa da iwa tafiyar Kwankwasiya wanda tun da aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Kumbotso babu wani da shigo tafiyar nan da kyakkyawar sa'a ya shigo da mutane sama da dubunnan mutane cikin jam'iyyar nan.
Sai dai kuma Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu na zuwa da wancan godo ne lokacin da Sabi Sani Ciranci ke nasa kiran wajen baiwa shugaban ƙungiyar Kwankwasiya ɗan ƙasa na gari, wato Dr. Askiya Muhammad Kabara, takarar majalisar tarayya a jam'iyyar NDC.
Jinjina ga jagora akili wanda yake tsayayye a ƙaramar hukumar Kumbotso, mai tiri-tiri da 'yan jam'iyya, kai ba ma 'yan jam'iyya ba, kusan za mu iya cewa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Mutum ne wanda yake Profesa Dr. Askiya, mutum ne tsayayye wajen taimakon al'umma, waɗanda ward 11 da muke da su a ƙaramar hukumar Kumbotso, babu wata ward ba da za ka je ba za ka je ka ga aikin Dr. Askiya Muhammad Kabara ba. Yanzu misali, idan ka ɗauko mazaɓata ta Ciranci ward, ina da project wanda Dr. Askiya ya ɗauka ya kai shi nan unguwar Kwari bayan Abacha Youth Center, wanda masallaci ne da makaranta muka je muka taddata. Ya ɗauki wannan project, ai project ne wanda yake babban project ne, ya je gani gina musu borehole wanda za a samar musu da ruwan sha, wanda yake a wannan unguwar suna da karanci na rashin ruwa. Aka ɗauki wannan project na miliyoyi aka ɗauka aka kai musu.
Bahaushe yake cewa wai in ka ji gangami da labari, anya ba a ce akwai wata buƙata ba wataƙila.
To alhamdulillah, mu abin da muke kira da Dr. Askiya Muhammad Kabara, wanda mun ga cewa babu wanda ya cancanta a majalisar tarayya na karamar hukumar Kumbotso wanda ya kamata ya fito ya jagorancin majalisar wakilai ta ƙaramar hukumar Kumbotso irin Dr. Askiya Muhammad Kabara.
Wace jam'iyya?
A jam'iyyar NDC, wanda cewa dama mutum ne wanda yake tsayayye kuma ne mai jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk inda aka ce yau Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya can, to muna tare da shi, domin cewa Dr. Askiya Muhammad Kabara mutum ne wanda yake tsayayye. Al'umma sun sani cewa ba a ma sa shi ba yayi, to ina da kuma mun tura shi wakilcin ƙaramar hukumar Kumbotso majalisar tarayya.
Sabiu Sani Ciranci kenan, ɗan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Tarauni, inda matashi Zaharaddini na gidan giwa ke nasu kiran kan wani guda da suke ganin zai kai ƙaramar hukumar ga tudun mun tsira.
Mun zo mu yaba wa Honorable Jibrin Meku na kiraye-kiraye da al'ummar Tarauni suka ringa yi tun a baya ya zo ya yi musu takara a majalisar jiha, kuma Allah ya ba shi iko ya amsa zai yi takara a majalisar jiha. Ya kalli halin da al'ummar karamar hukumar Tarauni suka daɗe da tsintar kansu a ciki tun daga 99 har zuwa yanzu. Babu wani abu da zaka kalla a ƙaramar hukumar Tarauni da zaka kalle shi yau ka ɗaga ka ce wannan ɗan majalisar jiha shi ya kawo al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Unguwa uku cikin gari sun daɗe suna kiraye-kiraye akan Jibrin Meko ya zo ya yi musu takara a ƙaramar hukumar jiha. 'Yan ƙauyen Alu sun daɗe suna kiraye-kiraye, Meko alheri ne, Meko alheri ne, ya zo ya musu Takara a majalisar jiha. Yankin unguwar Gano ba a taɓa ba su ma wani ɗan takara da ya fito daga yankin su ba, sai gashi sama ta ka Ubangiji Allah da ya dubi zukatan 'yan karamar hukumar Tarauni na addu'a da kiraye-kiraye da suke yi, Allah ya kawo musu wanda zai fitar da a'i daga roƙo, sai gashi an kawo Jibrin Meku ya fito daga yankin unguwar Gano. Muna godiya ga Allah. Ɗauki 'yan yankin Babban Giji, tun da aka fara siyasar demokuraɗiyya har zuwa yanzu babu wani abu da zaka kalla ka ce yau gashi an fitar da su daga cikin wani kangi a ƙaramar hukumar Tarauni. Duk a haka ake tafiya. Don haka muna godiya ga Allah da ya kawo mana Jibrin Meku, ya amsa kiraye-kirayen al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni na zai yi takara a 2027. Sannan muna godiya da irin su Baban Mariya na tiritiri da suke da al'umma, da Alhaji Musa 'yan awaki, da Baba Lawan Megas, da su Gali Buribo.
Zaharaddeni na gidan giwa kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. Daga ƙaramar hukumar Kura kuwa, mai neman takarar majalisar jiha ne kuma ɗan jihar Kano mazaunin Burtaniya, wato Honorable Abubakar Abdullahi Idris, ke yabo ga jagororin jam'iyyar NDC na ƙaramar hukumar ta Kura.
Ina magana ne akan shugaban jam'iyyar mu ta NDC, Alhaji Nasiru Buzu, tare da shugaban Caucus, Alhaji Ado Ashafalala. Wannan jarumai ne waɗanda jajircewarsu da yadda suke tiritiri da harkar Kwankwasiya ya zama abin koyi ga kowane ɗan siyasa a yankin. Domin kuwa masana suna cewa shugabanci na gari ba wai kawai mallakar mukami bane, shine iya haɗa zukatan mutane daban-daban su zama falle ɗaya. Alhaji Nasiru Buzu da Alhaji Ado Ashafalala sun tabbatar da wannan falsafar ta hanyar hikimarsu, sun samu nasarar haɗe kan ɗaukacin 'yan ɗariƙar Kwankwasiya a lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Kura. Wannan babban nasara ce a zaɓunan da muke tunkara a shekarar 2027. A ƙarshe, ina so in tabbatarwa da mai girma jagoran Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tabbas waɗannan mutane da muke jinjinawa a yau su ne ainihin 'yan amanarka, su ne mutane da ba su gudu ba sa ja da baya, kuma suke son ci gaban al'umma da ɗaukakar Kwankwasiya sama da komai. Allah ya baka mulkin Najeriya, ya ba mu nasara a zaɓunanmu da muke tunkara, sannan kuma ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano da ƙasa baki ɗaya.
Honorable Abubakar Abdullahi Idris kenan, mai neman takarar majalisar jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam. Nan gaba kaɗan za mu leƙa batun jiran tsammanin 'yan takarar jam'iyyar APC. Amma kafin sannan bare mu yi duba kan batun rantsar da mataimakin gwamnan Kano, Honorable Murtala Sule Garo, da ya gudana a wannan Talata. Taro ne dai da ya samu halartar dukkanin masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC, musamman tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da dai sauran jagororin jam'iyyar. Kuma jim kaɗan bayan kammala taron an jiyo shugaban ƙungiyar APC Media Forum Abba da Garu, wato SA Umar Mai Rais, na cewa Kano ta ƙara ɗaukar saiti.
Yau fa ta tabbata APC Gandujiya ta dawo jihar Kano. Mai girma gwamna, yau dai ka yadda gaba ɗaya ran jam'iyyar APC a jihar Kano, Alhaji Murtala Sule Galadiman Garo shine ran APC a jihar Kano. Yau yar mununiya ta yi halinta. Mai girma gwamna, yau fa ɗan adam ne. Tun daga ƙofar Nasara har Coronation babu masaka tsinke. Mai girma gwamna, tun daga runabout na Kwanan Magi har zuwa Coronation babu masaka tsinke. Gaba ɗaya al'ummar Alhaji Murtala Sule Garo ne da Honorable Kawu Waraka. Yau fa APC a jihar Kano ta tabbatar da cewar Kawu Sumaila da Alhaji Murtala Sule Garo su ne ran APC a jihar Kano. Mai girma gwamna, taro aka yau ne rantsar da mataimakin gwamna. Ba mu ga Audu tsiya ba. Yau kuma ga taro babu masakan tsinke. To ta tabbata jihar Kano ta Alhaji Murtala Sule Garo ce da an gida an so. Kuma mai girma gwamna, babu wanda ya cinye taron nan fiye da Sanata Kawu Sumaila. Kawu Sumaila, duk inda kai a filin taron nan kira ake "Waraka, waraka." Duk da na ga Minista Mariya ita ma ta yi ƙoƙari, na ga yaran ta ƙwaya biyu sun zo a coronation har mun yi hoto. Kawu Sumaila, a madadinmu na 'yan gargajiyar gidan Alhaji Murtala Sule Garo, babu abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya ƙara ƙauna.
Ba wai iya SA Umar Mai Rais ba, ta ahalin siyasar gidan ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure, irin su Najashi Amsala Karwai, sun shigo da kalaman godiya.
Yau gashi a ƙarƙashin jagorancin mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, inda ta fito da al'umma ta 'yan social media ranar Bunkure Kibiya da 'yan dotido da 'yan kwamati, wanda aka zo raka mai girma Murtala Sule Galadima Garo. A madadin mai girma minista, ta ce ta ne wa mai girma Murtala Sule Garo murnar wannan shahadar kama aiki da za a kama a yau Talata. Allah Ubangiji ita ya riko, kuma da ikon Allah da yardar Allah jam'iyyar APC ita ce a sama, ita ce a ƙasa, kuma mai girma minista a daidai take a kowane Lokaci da ta taimaki gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ba dan komai ba dan samun nasarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. 'Yar gwaggwa, muna tare da ke. Abin da kika ce haka za a yi a ƙasa, abin da kika ce haka za a yi a Bunkure, abin da kika ce haka za a yi a Rano, abin da kika ce haka za a yi a Kibiya, domin ke jagora ce ta gari, baya ce goya marayu. Mai girma gwamna, muna alfahari da minista a kowane lokaci, domin duk abin da ya taso mai girma minista ƙoƙari take ta kallaci mutane da masoya. A ƙarshe muna ƙara godiya ga Allah da Allah ya tabbatar mana da dukkanin shugabanni wanda za su koma da wanda suka rasa, mu ne musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ita ya riko, kuma duk abin da jam'iyya ta zo da shi mu akai muke. Zami jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. A matsayin mu na shugabanni muna girmama shugabanci, haka muke so su ma wanda suke kai su ci gaba da girmama shugabanci. Mu ne wa taya mai girma Kawu Sumaila samun wannan nasara a din Najeriya. Mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila shine sanata ƙwaya ɗaya tal wanda bai samu abokin takara ba. Haka mai girma Sanata Kawu yayi a baya, sai da ibewa Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ƙuri'a da duk jihar Najeriya ba a samu ɗan siyasa da aka kayar da yawan ƙuri'un da Kawu ya kayar.
Najashi Amsala Karwai kenan, ɗan jam'iyyar APC. Kuma da wannan za mu buɗe babin jiran tsammani ko ma dai tabbatar da 'yan takara a tsakar gidan jam'iyyar APC. Inda a yankin Kano ta Arewa Dattijo Sani Garka ɗan Batta ke godiya bisa tabbatar da tikitin Sanata Barau Jibrin.
Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakar ƙudiri. Ja'in.
Baba.
Miwa Allah godiya, mu magoya bayan Honorable Barau Jibrin Kabo muna maka godiya Allah da ka bewa Honorable Barau Jibrin Kabo wannan takara ta maimaitawa sau huɗu. Ya Allahumma rabbana rabbi samawati wal ardi wa ma fihinna, ya Allahumma rabbana rabbu kulli shay'in, ya huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa arrahmanir rahim, ya huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa maliku qudusu salamun mu'minun muhaiminun azizul jabbarul mutakabbiru subhanallahi amma yurkuna, ya huwa Allahul khaliqu bariqu musawwiru lahu lasma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Honorable Barau Jibrin Kabo yana godiya gare ka Allah, da mu magoya muna godiya gare ka Allah da ka kaddara so huɗu zai maimaita yanda ka bahi wannan nasara. Allah muna roƙonka dai ga kokon mu gaban ka Allah ka ƙara bahi nasara, in ya ci zaɓe ya zama shine shugaban sanatoci na Najeriya, daga shugaban ƙasa sai mataimakin shugaban ƙasa sai hi. Allah mun gode, kuma za mu ci gaba da wannan addu'a kullun dare har Allah ya ka biya mana buƙatar ka, domin kai ne mai ansa addu'a bawa. Ga bawanka dan baiwarka Honorable Barau Jibrin, buƙatar da ya sa a gaba Allah ka biya mana.
Kalaman na Dattijo Sani Garka ɗan Batta na samun tagomashi da na Amina Aminta Tudun Fulani da ke cewa sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji toho ba.
Makiya sun sako wuta, Allah ya sako ruwa. Dama mun gaya muku, duk kushen mai kushe sai hadari yayi ruwa, duk rowan mai rowa sai Allah ya bamu. Yau makiya, yaya za ku da ikon Allah? Yau makiya Sanata Barau Maliya, ku canja shiri, na gaba ya gaba, na baya sai labari. Kuma da ikon Allah da yadda Allah 2027 sanata zaka ci zaɓen ka. Kuma da ikon Allah da yadda Allah 2027 kai ne Senate President, domin a wajen Allah kake nema, domin ka nuna dogaranka shine Allah. Duk lamarinka mai girma Sanata Barau Maliya kana miƙa wa Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala yana shigan maka, domin ka gina gari kuma ka gina yan gari, kuma aiki ka shigan gadu. Duk inda ka sani aikace aikacen da sanata zai yi, alfarma Annabi Muhammadu, sai an ce gwanda da aka yi aiki zaka ɗanɗana kuɗanka a wajen mai girma Sanata Barau Maliya. Yau Kano ta Arewa da take da local government 13, duk inda ka je ana jin daɗi, ana nishaɗi, ana annishuwa. Fuskan mutane idan ka duba maza da mata suna ta jin daɗi, ba don wani abu. Wannan automatic ticket ɗin da aka ce mai girma Sanata Barau Maliya go ahead, wayo Allah na, ai da cewa aka yi ma wai a zo ai ƙato bayan ƙato, wancan 'yan zaruzugan idan sanata ya ringe fyaɗa ku da ƙasa.
Sai dai kuma duk da wancan roman demokuraɗiyya da Amina Munta Tudun Fulani ke zayyanowa, akwai Honorable Abbas Hassan Kawu Soron Ɗinki da ke zaman sakataren 'yan mashal na gidan Sanata Barau Jibrin da ke cewa sun hau kan katanga wajen ficewa daga wancan tsari, kuma nan gaba kaɗan za su bayyana.
Inda suka dosa.
A madadin 'yan ƙungiya da kwamandodi da sarkin kiɗa na gidan Barau, duka mun tattare waje guda, mun tsaya cak a waje ɗaya. Za mu tattare, za mu fitar daga cikin wannan gida na DSP Barau Maliya.
Me ya zafi haka?
Lokaci kaɗan nan ba da jimawa ba muka gama shirin mu, za mu fito mu faɗi dalilan mu da kuma inda za mu shiga. Akwai mutane da dama wanda za ga an kyauta musu, wasu kuma sun caccanja jam'iyya, tunda ba akan mu aka fara ba. Mu ma insha Allah muna dab da fita, kuma nan da lokaci ƙanƙani za mu zo za mu yi bayani inda za mu shiga kuma da inda za mu tafi. Gaba ɗaya kwamandoji na 44 local government mun haɗe kanmu gaba ɗaya.
Amma ba kwa jin watakila za a yi muku wani irin kallo, tunda ana ganin kamar a baya kun amfana?
Ai duk wanda zai mana ma kallo sai dai ya tausaya mana, saboda dukkan wanda yake gidan Barau, ko waye shi, ya san wa yake magana. Wannan Rabul Abbas ya san irin hidimar da muke yi a cikin gidan, kuma ya san me muke taɓukawa da kan DSP, saboda yana jin daɗin sabga da mu, kuma ko da ban fito ba sai ya tambaya me dalili. Kuma mu ne Maliya Marshal, mu ne muka kafa ta, kuma mu ne muka san daɗinta da wahalarta. To don haka lokaci kankani zai yi, za mu zo za mu faɗi dalilan mu kuma da inda muka shiga, shine kawai. Amma gaba ɗaya kwamandodi na portfolio da waɗanda suke yin kiɗa da wasu SA a cikin namu da duk gaba ɗaya mun tattare waje ɗaya cak, muna kan katanga, za mu faɗi lokacin da mu fita.
Honorable Abbas Hassan Kawu Soron Ɗinki kenan, ɗan kan katanga a tsakar gidan jam'iyyar APC. A batun tabbatar da 'yan takarar jam'iyyar da akwai ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. Da rahotanni suka tabbatar da cewa an amincewa Honorable Kabiru Alhassan Rurum takarar majalisar tarayya. Wannan dai ta sanya ahalin siyasar gidan irin su SA Balaraba Ozil Bunkure na cewa halin mutum jarinsa.
Yau Kabiru Alhassan zai kwana da farin ciki yadda yake ɗauko maƙudan kuɗi yake kashewa akan wayar da al'umma da gina makarantu da kawo ilimi na fasaha na kimiyya na zamani. Yau duk al'ummar kuma gefe Allah ya sa wani abu da Kabiru Alhassan ya kawo bai tafi a banza ba. Yau gashi yana ganin zahiri kan al'ummar kuma gefe ya waye, sun gane masoyi, sun gane ɗan kishi, sun gane wanda yake son ci gaban su da taimakon yankin su gurin bunƙasa harkar noman su da bunƙasa gurin kasuwancin su da taimaka musu gurin shiga lungu da saƙo, titi ko kuma inganta duhu ya zama haske. To Kabiru Alhassan yau ga alaya ta yake rufi. Yau Kabiru Alhassan al'ummar ranar makoki ba sun fito bansu da matansu dan ka zama mataimakin gwamna, Allah bai so ba. To yau gashi da kokas da yan dango da yan jam'iyyu daban-daban sun amince Kabiru Alhassan lalle lalle kai ne ya kamata ka zo ƙara maimaita wannan kujera taka tare, domin sun ga amfaninta kuma sun ga cancantar ka. Yau a jihar Kano abin alfaharin mu daga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a ɗaga fam ɗinsa na shaidar tsawa takarar jihar Kano, Kabiru Alhassan shine wanda ya zo na biyunsa a matsayin sa wanda ya ƙara maimaita kujerar na ko gefe karo na uku. To wannan shine abin alfaharin mu, jagoran mu, mai gidan mu. Ina ɗaya daga cikin mutane suke samun lambar yabo a girman jihar Kano, ina na gaba ga wannan za a yabe shi a gun taimakon al'umma da kuma gina yanki. Da haka wannan shine abin alfaharin da za mu ce mutanen Kano ta Arewa sun gamsu da gasar mutumin kirki ne, haka na tsakiya sun gamsu. Da haka muna alfahari kuma ranar ko kifiya ranar zaɓe mun sani da Kabiru Alhassan da ejan ba ejan zaɓe ka ci ka gama, domin daman jam'iyya ce taka, kai ne jam'iyyar kuma kai ne zaɓen kuma kai ne mai zaɓen.
SA Balaraba Ozil Bunkure, hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.